أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa khairun nas man yanfa'an nas, wanda ya fi kowa shine wanda yake amfanar da mutane. Don haka wannan cibiya namu mai albarka, Alwahada African TV, take kira zuwa gare ku. Na farko, ita za ta yi ƙoƙari ta faɗakar da ku abubuwa wanda suke masu muhimmanci a gare ku, addininku da kuma rayuwanku. Sannan ku kuma taimakawa da za ku yi shine a duk lokacin da kuka ji, ku yi ƙoƙari ku yaɗa. Da wannan ne da mu da ku za mu samu lada, masu yi su samu lada, kuma da kuka saurara ko kuka yada mu yi tarayya da ku a wurin lada ranar tashi alkiyama. Yau mun zo muku da wani maudu'i, wato wani irin ciwo wanda yake addaban mafi yawancin al'umma, kuma mutane suna wahala akan maganinsa, amma yau magani ya zo maku har gida a cikin sauƙi. Ba wani ciwo ba ne sai ciwon da Larabawa ke kiran shi irƙisana. A Hausance muna iya ɗaukan shi a matsayin ciwon baya. Shi wannan irƙisana akwai dalilai da dama da ke haifar da shi. Dalili na farko, akwai gado. Ba wani abu ba ne, wannan ƙashi da ke bayan ɗan adam yana da wani abu tsakaninsa kamar grease. To yakan fara ci, sai rinka ci, yana ci, yana ci. To lokacin da yake ci, sai ga bayan mutum ya fara ciwo. Daga nan ya gangara zuwa wurin duwawunsa. Daga nan zai rinka jin wani lokaci ƙaurinsa ya riƙe. Daga nan zai tafi har zuwa wurin duddugensa ya riƙe. Sai ga mutum ya koma yana tafiya a duƙe, bai iya miƙewa. Wannan shine irkis sana na gado. Duk da dai ita cuta tana iya kama ɗan adam ko da ba dalilin gado ba, domin cinyewan wannan laka ɗin wani lokaci yakan zamo dalilin mutum yana da ƙwayan kansa a cikin jikinsa. Hanya na biyu da ake kamuwa da irkisana, hanyar faɗuwa. Ko kana matashi ka faɗi kana ƙwallo, ko ka faɗi kana gudu, ko ka yi hatsarin mota, dalilin wannan hatsarin motan sai ka faɗi. To kamar yadda na faɗa, kun ga da hannuna yake haka, wayannan joint na bayan mutum haka suke saƙe. To lokacin da ka faɗi, bari mu ɗauka hatsarin mota ne, sai wannan kashi ɗayan nan sai ya shige haka, wanda yake kowa ya sani yadda na saƙa wannan hannun nan na wajen haƙarƙari ma haka suke a sassaƙe da juna. To akwai irin wannan a baya. To da ya ɗan shige da wannan faɗuwa da ka yi, aka ɗan baka abubuwa da ke kashe zafi, sai ka ji ka samu lafiya, kamar ka samu lafiya. Ba wanda zai taɓa maka ta wuraren kwankwaso. Wani lokaci ma za ga an tattaɓa ɗin, wasu su ja, wasu su buga, wasu su farsa, amma ba a kai daidai wannan ƙashin bale ya dawo inda yake. To daga nan ne fa ana iya samun kusan abubuwa guda uku su shigo. Na farko, kansa ya shigo, sai ya fara cin wannan abin. Na biyu, tsoka ya shigo, sai ya zama tsomata ya gogi wannan, maimakon laka yanzu tsoka ne, ko kuma kitse ya shigo. To mutumin da ya fara jin wayannan alamomi wanda ke nuna yana da irkisana, wanda muke ce mashi ciwon baya, zai rinka jin tun daga ƙashin bayansa wurin wuyansa Har zuwa kwankwasonsa yana jin ciwo. Wani lokaci zai ji daidai duwawunsa ne yake mai ciwo, kai ka ce ko zai zauna ne a garwashin wuta, har ma wani ya ringa tunanin ko sihiri ne, ya zauna akan sihiri, alhali ciwon wannan kashin ne. To tun yana tsaya wurin duwawu, wani lokaci zaka ji ainihin cinyan ɗan adam zai ɗaure, ya yi zafi, ya rinka masa ciwo. Duk wannan alama ne na irkis sana. To daga nan ne zai je zuwa ga duddugensa ya rinka ɗaurewa. In ya tashi da safe sai ka ga ya riƙe, tashi da ƙyar, zama da ƙyar, in ya daɗe a zaune shi ma matsala. Amma kada mu manta, banda irkis sana akwai waɗansu ciwar wata da suke da irin waɗannan alamomin, kamar mutuwan jijiya. Domin idan muka samu kanmu da waɗannan alamomi, mu je wurin doktoci da suka ƙware, musamman ma doktoci na musulunci, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma farratna fi kitabin min shay'in, babu abin da muka bari a cikin Alkur'ani. Shi yasa kullum za ga da malamai suka falka suka fara bincike, sukan gano mana magungunan waɗansu ciwar wata da muke tunanin kan ba su da magani. Muka same suka gano wannan irkis sana ɗin ne, to ga maganinsa. A samu hulba, a samu albabnaj, wannan za a rinka sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Zai taimaka wurin kashe zafin tare da kashe kansa da yake so ya shiga wannan wurin ya ci gaba da cin wannan laka da take haifar da wannan matsala. Na biyu, akwai zaitul kafur, man kafur, sai a haɗa shi da man simsim. Ana ɗaukan cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma. Ko kuma a haɗa shi man kafur ɗin da man simsim, sa rinka ɗan shafawa a bayan da wuraren da ake ji yana ciwo, zai sa jijiyoyin su sake. Kuma in dai ana shan wancan, in Allah ya yarda kashin zai koma yadda yake a hankali. Magani na uku, tafarnuwa, yana da muhimmanci sosai, shi ma yana taimakawa. Da haka sai samu tafarnuwa mai kyau ya niƙa, ya rinka shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, cokali ɗaya da rana. Shi ma zai taimaka sosai don magance irkis sana. Magani na uku, man zaki ko man jimina. Akan haɗa man zaki da man jimina. To sai dai a zamanin da muke ciki yanzu akwai waɗansu magunguna da ake kiransu man jimina, kamar duhunin na'am. So da yawa ba su ne hakikanin duhunin na'am ɗin da ake nihi ba, kawai dai suna ne. Na yi maganin sanyi ko na yi maganin wani ƙashi, bari in sa masa suna, sai in sa mai suna duhunin na'am, kamar yadda aka sa ma wancan kwallin Ismod da sauran waɗansu sunannaki da ake sawa na magunguna. Wani ya ce Mubarak, wannan shajaratul Maryam, shajarar kaza kaza. Akwai na ainihin. To idan aka samu na ainihin shine za a haɗa shi a narka shi. In ka je wajen mafarauta za ka iya samun kitse na jimina na ainihi, za ka iya samun kitse na zaki na ainihi. Wannan shi ma yana taimakawa a wurin warkar da sana. Idan ya zama kila akwai sihiri a ciki, domin su aljanai wani lokaci idan suka shiga jikin mutum sukan iya sa mai ciwo su fita. To wannan ana iya haɗawa da kisil hindi da garlic da kuma man habbatu sauda, ana shafawa a wurin ana sha. In Allah ya yarda za a samu waraka daga wannan irkus sana ɗin. Subhanaka wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.